لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda haɗa mu a wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Satin da ya gabata mun yi hadisai guda biyu wanda suke ƙarƙashin wannan babi na babul ghusli wa hukmul junubi, babin da yake magana akan wanka ko nau'uka wanka wadda shari'a ta shar'anta muna da hukunce-hukunce da ya shahe wadda janaba ta same shi. A cikin wannan babin sai ka muna wanka wadda shari'a ta shar'anta wa mutane ko musulmi. Wankan musulunci, mutum kafiri idan ya musulunta, mun tattauna a wannan akan wannan qadiyya cewa wajibi ne ya wanka ko mustahabbi ne a kansa shi kafiri. Hadisin da ya kawo a wannan babi na Abi Hurairah radiyallahu anhu na qissat Sumamat bin Uthal, cewa ya je ya yi wanka da aka ba shi bi sa'an ya zo musulunta. To a cikin hadisin ruwaya ta Abdurrazzaq ta nuna cewa umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi, shine ma da ya kawo ta wannan fa amarahu an yaktasila, wai annabi ya umurce shi, umarni ne. Sai muka ce umarni yana nuna wajibci. Umarni idan ya zo a cikin shari'a yana nuna wajibci. Amma matsalar wannan ruwaya, su Bukhari ba su rawaito wannan ruwaya ba, sai suka rawaito ruwaya da ta yi kama da haka, wadda cewa babu umarnin annabi ha, da son kansa ne shi ya je yawan kai kwana 3 yana ƙarami a masallaci, da aka sunce shi sai je wanka. To wannan wankan yanzu tabbas annabi ya umarce shi ko a'a da son kansa ne yi? To su Bukhari da su Muslim ba su taɓa ruwaya ba wata ce ya umarce shi, annabi ya umarce shi da yin wanka. Sai suka kawo ruwaya wadda cewa shi da kansa ne, zaɓin kansa ne je wanka. To dan shi malamai suka samu saɓani, shin wajibi ne kafiri idan ya musulunta ya wanka ko mustahabbi ne? Sai suka kaso kashi biyu, wani suka ce wajibi ne saboda wannan ruwa ta Abdurrazzaq ta umarni cewa shi Sumama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi je ya wanka. Da wasu ruwayoyi da suke goya ma wannan ruwaya baya, akwai wasu da suka musulunta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su je su yi wanka, wankan musulunci kenan. To wanda suka ta akan cewa wajibi ne sai suka kafa hujja da wannan hadisan, suka ce kafiri idan ya musulunta to wajibi ne a kansa sai ya wanka. Sai suka kafa hujja da cewa dama ana bin shi bashi, ba su suka na wanka, wankan janaba, janaba sau nawa ta kama shi kenan, wannan ba su suka gaba ɗaya sai ya biya su, to dole ya wanka. Suka ce wajibi ne a kansa ya yi wanka. Na biyun kuma suka ce a'a, mustahabbi ne ya yi wanka, ba wajibi ne. Sai suka kawo hujja da ruwaya ta Bukhari cewa ba umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce mi ka je ka yi wanka, shi son kansa ne kawai ya je wanka. Sai suka kafa hujja da wannan ruwaya. Bayan haka kuma suka gan cewa ai al-islamu ya jubbu ma qablahu, shi musulunci dama ya goge abin da ya gabata. Da kafir ya musulunta shi kenan duk abin da ya kasance yake a da, kamar musulunci ya zo ya tsaftace shi, ya mai wanka, har wankan janaba ya shiga.
Ya tsarkake shi kenan, mustahabbi ne kawai idan yana so ya je ya wanka, idan bai so ba, ba wajibi ne ya je ya wanka ba. To wannan shine ruwa ta inganci, cewa kafiri mustahabbi ne idan ya musulunta ya wanka, amma dai ana son ya wanka duk da cewa mustahabbi ne. Ana son ya wanka duk da cewa mustahabbi. Kenan kafiri idan ya musulunta a hannunka, ka ba shi umarni cewa ya je ya wanka, an ba wajibin, mustahabbi ne, amma ya fi dacewa cewa ya wanka, shi ya fi dacewa. Wannan ina jin wannan matsala ita muka rinjayar a satin da ya gabata, cewa kafiri mustahabbi ne ya wanka, ba wajibi ne, amma mafi dacewa kuma ya je ya wankan duk da cewa mustahabbi ne. A fita daga saɓanin gaba ɗaya. Sai matsala ta biyu, wankan juma'a, wadda a kanta akwai gaba da ya tsora a cikinta. Wankan juma'a malamai sun yi saɓani cewa wajibi ne ko ba wajibi ne. Hadisai guda biyu, hadisi Abi Sa'id al-Khudri da hadisi na biyu na Samura bin Jundub. Hadisi Abu Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ghuslul jumu'ati wajibun ala kulli muhtalamin. Akhrajahu sab'a. Wannan hadisin malamai guda bakwai suka rawaito wannan hadisin, daga cikin su akwai Bukhari da Muslim. Mu take ta akan su. Suka ce wankan juma'a wajibi ne akan duk wanda ya balaga, duk balagagge kenan wajibi ne ya wanka idan zai ce sallan juma'a. Wa'ansu sun yi riko da wannan mas'ala da wannan hadisin wadda Bukhari da Muslim suka rawaito shi, dan shi suka ce cewa wankan juma'a wajibi ne. Na biyun kuma hadis Abu Sa'id al-Khudri: man tawadda yawm al-jum'ati fa biha wa ni'mat, wa man ightasala fal ghusl afdal. Duk wanda ya arwalla ranar juma'a yatte sallar juma'a, fa biha wa ni'mat, arwallan tayi. Amma wa man ightasala kuma, wanda ya wanka, wankan yafi falala. Ya haɗa tsakanin falala guda biyu, ga arwalla ga wanka, ko ga wankan ga arwalla. Wa'anda sai suka ce cewa ai mustahabbi ne wankan juma'a. Wannan shine mas'ala biyu saɓanin malamai kenan sun ta akan wannan mas'aloli guda biyu. Akwai da suka ce cewa wajibi ne, sun kafa hujja da hadisi na Bukhari da Muslim wanda yake wajabta mana yin wankan juma'a. Na biyun kuma suka ce tunda akwai wannan hadisi, man ightasala, man tawadda'a yawm al-jum'a aw jum'ati fa biha wa ni'mat, wa man ightasala fal ghusl afdalu, sai suka ce cewa mustahabbi ne. Eh, wanda ya arwalla, arwallan matayi ma dalla da arwallan da yi, wanda kuma ya wankan, wankan yafi. Sai Ibn Qayyim da Ibn Taymiyyah suka kawo mana mas'ala ta uku kenan. Wannan mas'ala saɓanin malamai mas'ala ne da daddiya, mas'ala ce da daddiya, ba sabuwa bace ba. Tun sahaba an samu saɓanin haka saboda wannan hadisan guda biyun nan. Amma Ibn Qayyim ko Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim sai suka ce cewa mas'alakin na akwai tafsili a cikinta, ya kamata a bambance ko a sa tafsili tsakaninta, a bambance tsakaninta, a wajabta akan wannan wadda idan ya zo juma'a zai dami mutane da warin gangan jikin nasa, shine ya kasance mi a haƙƙinsa wankan juma'a zai kasance wajibi a kansa. Wadda suke aiki kenan, tun da safe ka tashi kana dako misali, ka yi aikin ƙarfi ka ta yanzu ba, to kana wari, bai kamata, bai dace ka je ka cutar da musulmi ba da wannan warin naka. Wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana zuwa masallaci ma ga wanda ya ci albasa da abun da ya kama da haka ko tafarnuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man akala min hadhihi shajarati fala yaqrabanna musallana. Duk wanda zai ci daga wannan itaciyan fa, kai ya kusance masallatan mu. Kagan warin albasa ba a so, da warin tafarnuwa, to ina warin hammata misali da dattin jiki, ya za a baka daman kuma ka je ka cutar da dubunnan musulmai a juma'a? Sai suka ce a haƙƙin wannan sai ya kasance wajibi na wankan juma'a. Amma shi kuma wanda bai da wari, bai da mi warin gangan jiki misali, ko bai yi aiki ba, ba zuwa a jikinsa, Ba wari a jikinsa, wannan mustahabbi ne ya wanka. Wannan shine mas'ala ta uku. Idan kana so ka hita da saɓani, ita ta dacewa. Idan kuma kana so ka riƙe mas'ala guda kawai ka ce wajibi ne, sai ka riƙe hadisi na farko na Abu Sa'id Al-Khudri, ghusl jum'ati wajibun ala kulli muhtalam, ba wanda isa ya jaye da idan ka tsaya a kansa. Kashe akhrajahu sab'a, malamai guda bakwai suka rawaito wannan hadisin, wanda mun san su kowa su bakwai, amma daga cikin su akwai Bukhari da Muslim. To sai ka riko da wannan hadisin kawai wajibi ne, ka wajabta ma mutane. Idan kuma ka suka yi mustahabbi ne, suka yi hadis na Abu na Jundub, Samura bin Jundub, man ightasala man tawadda yawm al-jum'ati fa biha wa ni'mat, wa man ightasala fal ghuslu afdalu. Sai ka ce mustahabbi. Wani ya dacewa a cikin wannan mas'alolin gaba ɗaya, wannan saɓanin wajibi ya dacewa ko mustahabbanci ko dai magana Ibn Taymiyya, wani ya dacewa? Na'am, kowa da hujjar tashi, amma wani yahi gamsuwa wai ka hita daga shakku gaba ɗaya, ai wankan yayi, tunda wanka ba wuya gare shi ba. Eh, kawai ka ɗora kanka wajibi, ka yi riko da mi mas'ala ta wajibci ya yi dacewa, dan kake sakaci da wankan juma'a shikenan, wannan ya yi dacewa. Fa'ida ta gaba ƙarƙashin wannan hadisai guda biyun nan, ghuslu yawm juma'a. Yanzu yana sai tattauna akan cewa shi wankan na ranar juma'a ne ko na sallan juma'a ne? Wankan juma'a an ce ghuslul juma'ati, to wankan na ranar juma'a ne ko na sallan juma'a ne? Da lokacin da zaka wanka, wannan shine abubuwa guda uku zamu tattauna akan su. Shin wankan na ranar juma'a ne ko wankan na sallan juma'a ne? Kuma wani lokaci ya dacewa a yi wankan? Shine zai kawo mana anan ga yake ce annal ghusla lil yawmi. Mas'ala ta farko, wankan na ranar juma'a ne, ba na sallan juma'a ba, bai da alaka da sallan juma'a. Ka je juma'a kakka ta sai ka wanka, wajibi ne sai ka wanka. Ana samu wannan ka cewa baka je juma'a ba kuma ka yi wankan juma'a. An iya samun haka, mutum bai ta yi juma'a ba kuma ya yi wankan juma'a. A ina ake samun wannan matsala? Na'am.
Wanda zai wanka da safe.
A ba shi ne wanda zai wanka da iya. Eh, aha.
Abubuwan suka yi wankan juma'a da safe.
Mu yanzu ba zancen lokacin muke ba, zancen wankan da kansa, ba lokaci za mu za kansa.
Mutum wani ne sun yi da safe ko bai samu zuwa juma'a ba.
Ko bai samu zuwa, me zai hana shi zuwa juma'a? Me zai hana shi? Yawwa. A'a, to shikenan, wannan zai iya kasance idan mutum bai samu daman tahiyyar juma'a ba, ko sallar juma'a ta kubce mai, kana wajen aiki ko ka barci ka tashi, sallar juma'a an yi sallar juma'a an barka, ka wankan juma'a lokacin an yi sallah ka gani.
Wannan sallah ne a yi.
A'a.
Ba samu sallah ne ba.
Shi ne ke cewa yaushe wannan abun zai kama mutum, shi ne ai muke tattauna kan shi.
Juma'a ta barka.
Yawwa, shi ne juma'a ta kubce ma, barci ne kai ta kubce ma, to wanka akwai shi ko babu shi? Ai rana bata faɗi ba har yanzu. To shi kenan nan ne hadisi zancen zai ma amfani. Idan sallar juma'a ta kubce ma, ka tashi 14 misali, ƙarfe 2 an yi sallar juma'a, to akwai wankan ko babu wankan juma'a? To idan ka ɗauka shi akan wajibi ne, kafin rana ta faɗi sai ka yi shi. Shi ne daɗin mas'ala. Wa yake akan wannan mas'ala? Sai suke zahiriya, su Ibn Hazm ko Dawud az-Zahiri, shine babban yan zahiriya, Dawud az-Zahiri, su suka ta akanta. Dama suka ce wankan ranar juma'a wajibi ne. To ranan wankan kuma na ranar juma'a ne, ba na sallar juma'a ba. Kenan ko da sallar juma'a ta wuce ka, wankan zaka. Sai ce wa banu ala zalika anna waqt al-ghusl yamtaddu 'indahu min tulu' al-fajr ila an yabqa min qurs ash-shamsi miqdara ma yatimmu ghuslahu qabla ghurub akhirih. Sai suka ɗauka, sai suka kiyasta Cewa lokacin juma'a yake fara daga fitowa ketowa alfajir har zuwa faɗin rana. Duk lokacin juma'a ne, duk lokacin juma'a ce, ranar juma'a. Faman ightasala fi hadha alwaqt faqad adraka alfadilata wa adda alwajiba. Duk wanda ya wanka a wannan lokacin tun ketowar alfajir har zuwa rana ta faɗi, idan ka wankan juma'a ka samu ladan wankan juma'a. Ladan wankan yanzu ake zancen, ka samu ladan wankan. Wanka ai ibada ce, kamar wankan janaba ne, ka haka sai ta banza a banza sai ta lada ake baka idan ka wankan janaba. Wankan idi idan ka lada za ibada ce mai zaman kanta. To suka ce idan ka wankan juma'a a wannan lokacin tun keton wa alfajiri wankan zai fara, lokacin zai fara na wankan juma'a har faɗuwar rana. Duk wanda ya yi shi ko kusan faɗuwar rana ka yi shi, an baka ladan wankan juma'a, in ji zahiriya. Amma zahiriya su ne suka ta akan wannan mas'ala. Faman ihtasala fi hadha alwaqt faqad adraka alfadila. Duk wanda ya wanka a wannan lokacin haƙiƙan ya samu ladan wankan juma'a, ko da bayan sallan juma'a ne, tunda su ba su rataya shi ba akan mi sallan juma'a, wankan kawai na ranar juma'a ne. Amma wa qala jumhur min ahli ilmi inna al-ghusla li salati la lil yawm. Shi yafi inganci, Allah a'lam. Lalle wannan wankan na sallan juma'a ne ba na ranar juma'a ba. Jumhur yawancin ma'abotan ilimi su ne jumhur, akwai mazahib kin arba'a cikin su suka ce cewa wankan na sallan juma'a ne ba na ranar juma'a ba ne. Liwurud adillatu sariha tu'ayyid zalik, saboda dalilai a bayyane suka suke nuna cewa wankan fa na ranar juma'a ne. Su zahiriya me yasa suka ta cewa wankan na ranar juma'a ne? Saboda ghuslul juma'ati aka ce a cikin hadisi na Bukhari haka yake, ghuslul juma'ati, wankan juma'a ranar juma'a suke ni, yawmul juma'a suke ni, ba salatul juma'a ba, ranar juma'a. Da shi suka ta kan wannan mas'ala. Sai yake cewa liwurud adilla sariha tu'ayyidu zalik wa min hadis Ibn Umar. Zancen jamhuri, yawancin malamai sun ta cewa wankan na sallan juma'a juma'a ne ba na ranar juma'a ba, saboda faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam: idza arada ahadukum an ya'ti al-juma'a falyaghtasil. Idan ɗayan ku yana so ya zo juma'a, to rana ake ni, sallah ake ni. Idza arada ahadukum an ya'tiya salat al-juma'a, shine kaddar taqdirin salat al-juma'a, sallan juma'a kenan, wankan na sallan juma'a ba ranar juma'a. Falyaghtasil, sai aka ce falyaghtasil, ya wanka. Idan ɗayan ku zai ta sallan juma'a to ya wanka, falyaghtasil. Kuma cikin wannan hadisi ma za mu samu cewa akwai kamshin wajibci a ciki. Falyaghtasil aka ce, yayi wanka, umarni aka baka. Da wani hadisi: man atal jum'ata min ar-rijal wan nisa falyaghtasil. Duk wanda zai ta juma'a, sallan juma'a kenan, duk wanda zai ta sallan juma'a, sawa'un miji ne ko mace, falyaghtasil, yayi wanka kenan, wanka ne na sallan juma'a. Wa man lam ya'tiha, amma wanda bai da niyan tafiya, kamar mata yanzu misali, zahiri ne an ba su daman cewa ba wajibi ne akan su ko. Wa man lam ya'tiha, wanda bai tafiya, fa laysa alaihi ghuslun min ar-rijal wan nisa. Duk wanda bai tafi juma'a ba, ba wajibi ne wankan juma'a kenan, wankan na sallan juma'a ba ranar juma'a ba. Sai ja hada nassun sarihun fi anna al-ghusla lis-salati la lil-yawm. Wannan dalilai sun ishe mu cewa wankan fa na sallan juma'a ne ba ranar juma'a ke ni ba. Li'annahu innama shuri'a lin-nazafati, ma da yake cewa saboda an shar'anta shi saboda a tsaftace jiki, wa izalatu rawa'ih al-kariha, kuma a hidda datti mai wari. Wa hadha yunasib sala, wannan kuma ya dace da mi da sallah, ba ranan ba. Inda ranan ci ake so a wajabta ma, da an wajabta ma sauran ranaku a ce kullum sai ka wanka saboda ga kusar ga kai gusar da wannan dattin naka da warin gangan jiki. To wannan ya dacewa. Sai ki cewa amma alhadith bab, amma hadisin babi alladhi tamassakat bihi zahiriyya, hadisi na babi wadda zahiriya ta riko da shi, har ma ta mai da wankan na ranar juma'a ne ba na sallan juma'a ba. Fala ya'ni mutlaq al-yawm, ba ana nihi ba ranan ba, wa innama al-murad minhu as-salah, ana nihi ghuslu li salati al-juma'a.
Ghusl salatul juma'ati haka ake nihi. Malaka ce wa min huna, ƙarƙashin wannan zancen, sharatat malikiyya ittisal ghusl bi rawahi ila salati. Tunda wankan ya kasance na ranar na sallan juma'a ne ko shi yahi inganci ko da shi malikiya suka ce to sharadi ne gab idan mutum zai tafi sallan juma'a lokacin zai wanka. Matsalar ta kawo da kai tambaya kanta a ran satin da ya wuce. Malikiya suke cewa sharaɗi ne idan mutum yana son ya niyyar tahiya sallan juma'a lokacin zai wanka. An gane zancen? A lokacin idan ƙarfe 8 za ka tafi juma'a, ƙarfe 8 za ka wanka sai ka miƙe ka tafi sallah, ka tafi masallaci. Idan kuma sai 12, ka bar wankan sai 12. Sharaɗi ne. Suka ce li tahaqquq al-hikmati min mashru'iyyati, saboda ka inganta hikima me yasa aka shar'anta shi, me yasa aka shar'anta wankan sallan juma'a, saboda mi a hidda mi wari da datti shine kawai. Kenan sai suka ce li tahaqquqil hikma, saboda idan ka wanka a lokacin da zaka tafi, an samu hikima, illan da ta sa aka umurce ka yin wankan juma'a an same ta a lokacin ko ba a same ta ba. To bi haisu law tala al-amadu bainahu wa bain salah fa alayhi i'ada. Amma tunda sun yi wannan sharadi, idan lokaci ya sha kenan tsakanin wankan naka da sallar juma'a taka, to sai ka maimaita wanka. Kamar mutum zai wanka ƙarfe 8 wankan juma'a, sai ya zaman shi a gida misali ko a kasuwa. To malikiya sun ce sharaɗi ne sai ya koma gida ya wanka, wankan nashi ya ɓaci, sai ya koma gida ya wanka. Sai dai idan tazaran kaɗan ce bata da yawa. Wannan wajen mazhab malikiyya. Wa amma jamhur, yawancin malamai, falam yashtaratu al-ittisal bin rawahi, ba sharadi ba ne, ba sharadi ba ne sai zaka tai gab, sai zaka tai sallan juma'a zaka yi wanka. Ka iya wanka ko da yaushe, tun alfajir ya keto lokacin ya kama, ka iya yin wanka har zuwa mi sallan juma'a, har zuwa kusan sallan juma'a. Duk lokaci na wanka, idan ka wanka tun ƙarfe 8 misali wai, to ba sai ka maimaita ba. Sai dai wajen malikiya suka ce sai ka maimaita. Amma wannan zance na biyu yahi inganci. Tun ƙarfe 8 ka iya wanka ka tayyaka. Tun, na'am, tun alfajir ya keto ka iya wankan juma'a. Tun da alfajir ya keto shikenan ka iya yin wankan juma'a, ka zauna har lokacin juma'a ka tai, ka yi arwalla ka tai, wankan juma'a yayi. Na'am, wannan shi yayi inganci. Amma malikiya wajen sharaɗi ne sai idan zaka tai. Lakin istahabbu ta'khiru ila az-zahab, amma dai mustahabbi ne a jamhur masu kace mustahabbi ne a jinkirtar da wanka har zuwa lokacin tahiya, lokacin da zaka tai. Idan 11 ne zaka tai, to ka jinkirtar da wanka har ƙarfe 11 ya hi dacewa, mustahabbi ne ba wajibi ne ba. Amma malikiya sharaɗi ne wajen malikiya, saboda abin mace tsakanin sharaɗin da mustahabbi. Idan aka ce sharaɗi kenan ya kun baka yi shi ba lokaci ya ɓaci. Idan ka sa lokaci tsakani tazara mai yawa kenan sai ka maimaita. Amma wajen jamhur mustahabbi ne wannan zancen. Allah ta'ala a'la. Kenan wankan zai fara tun ketowa alfajiri ko fitowa rana har zuwa ranar, har zuwa sallan juma'a. Wa alaikum salam. Na'am.
Kamar wankan juma'a yake wanka shi na farilla. Kan jama'a da an sa a wannan da an kai.
Yawwa.
Za a ci sai a yi sallah. To shi yanzu wankan juma'a.
Na ga.
Malikiya suna ganin kamar da shi sunna ne. A wannan wankan sunna ba ta ɗaukewa.
To ba matsala, na gane zancen ka. Na gane. Tambaya yake, shin wankan juma'a, wankan janaba, idan baka mai arwalla ba ka iya sallah da shi? Baka yi arwalla ba, kawai abinda zaka ma wankan janaba misali kurkura bakinka zaka da istinshaq, kawai sai ka yi niyya kawai ka zuba ruwa ka wanke gangan jikin naka, kuma ka yi ta kai sallah, ka sallah ka tayi. Amma wankan juma'a da wankan idi ana musu wannan gangancin? To ba a musu wannan abu. Wannan idan ka ma sallan juma'a haka da sallah wankan juma'a kai da wankan idi ganganci kai, saboda me? Akwai bambanci tsakanin su. Wannan wankan janaba raful hadasi ne, Hadasi ne ka ɗauke ma gangan jikin, kamar arwalla ne wanda za ka yi. Hadasi ne, amma na wankan juma'a. Eh, na ga shi ita ce. Kayi arwalla. To. A, arwalla kike. To bari wannan matsala mai kyau ce. Ba matsala. Wanda ta kamata ne. To kenan wankan janaba ba sai ka mai arwalla ba, amma wankan juma'a wajibi ne ka mai arwalla. Wankan idi wajibi ne ka mai arwalla. Amma wankan janaba na raful hadasi, ka daga hadasi akbar, kuma shi yahi ƙarfin hadasi asghar, yahi ƙarfin arwalla. To sai ka mai, ba sai ka mai arwalla ba. Tambayar taka.
Shi wankan juma'a an ma yanke arwalla.
To.
To amma tunda shi ba farilla ba ne, sunna ne wankan.
Eh, sai ka yi.
Ana ganin kamar arwallar da aka yi cikin wankan juma'a.
Ba za ka yi sallar la'asar da ita ba.
An yi arwalla.
Ba za ka yi sallar la'asar ba.
Sai yanzu sallar na farilla.
Ta juma'a ma ba za ka yi ba. A'a. Na gane zancen.
Wankan da kanshi shi.
Ba ka yi arwallan ba. Eh.
To an yi arwalla kenan, ita ma ta zama sunna.
A'a, arwalla ba zancen sunna. Arwalla duk ɗaya ce. Ba bambanci tsakanin arwalloli gaba ɗaya na duniya. Arwallan da za ka yi sallar nafila, za ka yi sallar farilla da ita. Arwallan da za ka yi sallar wankan juma'a kin, za ka yi sallar gaba ɗaya. Ka yi sallar juma'a da ita, ka yi sallar la'asar da ita, ka yi sallar magariba, har sallar isha'i. Idan ka iya riƙe ta ne. Arwalla guda ce kawai, ba bambanci. Na'am.
Shi a nan, kamar shi abin da yake, akwai wanda shi kamar ya riga san hukunci. Shin wankan juma'a yana ɗauke arwalla kamar yadda
A, bai ɗauki. Ai wannan shine zancen mu na farkon. Wankan juma'a bai ɗauki arwalla. Sai ka mata arwalla. Wankan juma'a bai ɗauki arwalla. Wannan ai ba tambayar ka bace. Ba ita bace, na ga ai tambayar ka na ba da jawabi. Yawa. Na gane. Almuhim dai, wankan juma'a ba ta ɗauke nauyin arwalla. Wankan juma'a sai an mata arwalla ta musamman. Sa'an nan ka yi wankan juma'a, sa'an nan ka je ka yi sallah. Arwallan da ta kai ita za ta shar'anta ma yin sallah. Amma a ɗauka mutum ya shiga kawai, ya wankan juma'a kawai. Ba, bari matsalar taka. Ya wankan kawai, ya hito, to bai halatta ya yi wannan sallah ba. Sai ya arwalla. Saboda ba raf'ul hadasi ba ne. Ke naka mai sauƙi na yi. Ke naka arwalla mutum ya yi, kowace sallah zai. Ka gama. Kowace sallah za ka yi, ko Ka'aba ma sai ka tage sallah. Yusuf, ka gane zancen ka ko? Arwalla ka, ke ka rige ka arwalla ko me matsala?
Na ga wancan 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 wankan farilla. Sai dai a wannan kamar ba tartib an kai, sai da ƙarshe ne ba.
Ba matsala. Shine cewa arwalla ta nafila ma ka ta isa kai sallar farilla da ita. Balantana ta sallar juma'a, ta wankan juma'a.
Na gane.
Eh, tabbas.
Kamar shi, tun da ya wankan janaba an san ko da ba ya wannan ba za a
Za a yi, tabbas, za a yi, za a yi.
To da shike, sai da ƙarshe ne za a wanke ƙafa. Kuma ta juma'a ta nafila ce ba yi ba tartib. Ya kare da ƙarshe ya wanke ƙafa, shi kenan kuma ta yi.
Ta yi mana. Har a ta yi. Tartib ba dole ba ne. Ko dan na juma'a ba matsala ba ne. In kana iso ka yi da wanka sai ka wanke ƙahuwan naka. Allah a'lam. Ina fata an gane ko? To wannan shi ƙarshen hadisi na wancan na wankan juma'a. Sai hukumin qira'atul Qur'ani lil junubi. Hukuncin karatun Qur'ani ga mai janaba. Wanda janaba ta same shi, ya halatta ya karanta Qur'ani ko bai halatta ba? To wannan shine hadisin zai bayyana mana. Za mu zo akan maganganun malaman ƙarƙashin wannan hadisin. Yake cewa an Ali wa an Ali radiyallahu anhu qala: كان الرسول صلى الله عليه وسلم يقرؤنا القرآن ما لم يكن جنبا. رواه الخمسة، وهذا اللفظ الترمذي وحسنه وصححه ابن حبان. Wannan hadisi an karɓo daga Ali bin Abi Talib. Yake cewa kana Rasulullah, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yuqri'una alqur'ana, yana karantar da mu Qur'ani, ma lam yakun junuban, matuƙar bai kasance yana da janaba ba. Matuƙar bai kasance ba da janabar tashi ba. Idan dai bai da janaba, kenan ya karantar da mu Qur'ani. Qur'ani kenan. Kenan wannan hadisi kamar yana so ya nuna maka cewa janaba ce kawai za ta iya hana ka mi karanta Qur'ani.
Wanda Qur'ani mun san falalan karatun shi ko karanta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisi na Abdullah bin Mas'ud: man qara harfan min kitabillahi falahu hasanatun wal hasanatu bi ashri amsalha. Duk wanda ya karanta harafi guda ɗaya tak daga cikin Qur'ani ko ayoyin Qur'ani, falahu hasana, yana da lada guda ɗaya tak. Wal hasanatu, kuma ladan nan guda ɗaya za a lumka mai har a bashi lada 10, har a kai mishi 10, lada 10 ko lada ɗaya ne za a lumka mishi har sau 10, har 10. La aqul alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Annabi ya ce ba zan ce muku alif lam mim muku bugu ɗaya in ce muku harafi ɗaya ne ba. A'a, alifun harfun ce, lamun harfun ce, mimun harfun ce. To kowane harafi idan ka karanta, lada 10 za a baka. Kina idan ka ce alif lam mim, lada nawa za a baka? Lada 30. Amma yanzu mun sakaci da karatun Qur'ani, mun sa duniya gaba, Qur'ani mun aje shi gehe. Ladan da yake cikin Qur'ani ba ma lura da shi sam sam. Dan shi ne za ka kasa mutane kashi uku dangane da mi Qur'ani da kansa. Musulmin da kansu idan ka ɗauka su, ka ga yadda suke mu'amala da Qur'ani, ka iya musu kashi uku, ka kasa su kashi uku. Na farkon, wanda yake karanta shi, yana karanta shi, ya haddace shi, yana aiki da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Yana karanta shi, ya haddace shi, kuma yana aiki da shi. Wannan su ne a sahun farko, wannan su ne as-sabiqun as-sabiqun. Yana karanta shi a kullum, ya zama kuma ya haddace shi, kuma yana aiki da shi. Wannan su ne na farko. Na biyun kuma yana karanta shi, yana aiki da shi, ba hadda. Akwai su ko babu su? Yana karanta shi, yana aiki da shi, amma ba hadda. Yau su suka yi yawa. Na'am. Na ukun kuma shi bai karanta shi, aha, bai da hadda shi, balantana kuma ya aiki da shi. Wannan su ne masu muni a cikin musulmi, su suka yi yawa kuma. Yawwa, na uku su suka yi yawa. A sun yi yawa, ba sa karanta shi, balantana su yi aiki da shi ko su haddace shi. Idan muka karanta shi ai ba hadda. Na'am, ko mahalicin ma idan ya daina karanta shi ai shi kenan hadda tafiya take. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna: ta'ahadul Qur'an fa wallazi nafsi bi yadi lahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. Ku riƙa yin muraja'an Qur'ani a kullum, komin haddaka, saboda saurin kubcewa yake. To shi ne zai mana bayani akan mai hukuncin karanta shi ga mai janaba. Kenan shi kana nabiyu ko kana sallallahu alaihi wasallam yaqra'una al-Qur'ana ma lam yakun junuban. Matuƙar idan ya kasance bai da janaba, yana karantar da mu Qur'ani. Rawahu al-khamsatu. Za mu zo akan mas'ala na hadisin, ya inganta ko bai inganta, za mu ji. Yace rawahu al-khamsa. Suwa ya khamsa? Ahmad da ashabu sunan ko? Ahmad da ashabu sunan. Na'am. Ma عدا البخاري ومسلم ko? Na'am. Yace wa hadha lafzu Tirmizi. Wannan lafazi na Tirmizi, wa hassanahu. Tirmizi ya ce hadisin hasan. Sai shi sahih Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi. Ibn Hibban ya tasahuli, yana sakaci a cikin ingancin hadisi. Dan Ibn Hibban ya ce hadisi ingantacce ne, kan ma kai tsammani ya inganta. Idan dai inganci na Ibn Hibban ba karɓan sa. Yana tasahul, yana sakaci a cikin inganci hadisi. Hadisi bai inganta ba sai ya ce ya inganta. Faqad akhrajahu Abu Dawud, za mu karanta hadisin. Fi kitab at-tahara. Abu Dawud ya rawaito shi a cikin kitab at-tahara, bab fil junubi yaqra'u al-Qur'an. Dangane da mai janaba, shin zai karanta Qur'ani ko a'a? Wa Tirmizi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ahmad wa Ibn Hibban. Sai ke ce min tariq Shu'ba an Amru an Abdullah qala dakhaltu ala Ali. Abdullah bin Salama yake ce na shigo akan Ali bin Abi Talib, ana wa rajulani, ni da wasu mutane guda biyu. Yace rajulun minna wa rajulun min Bani Asad. Wani mutum daga mu yake, da kabilan mu yake, da wani mutum kuma daga kabilan Bani Asad. Ahsibu, ya ce ina tsammani.
Ɗayan bai san shi ba kenan. Fa ba'asahuma Aliyun wajhan, Ali bin Abi Talib sai ya aike su, ya tura su su je su yi yaƙi haka, shine wajhan, ya tura su wani wuri. Wa qala innakuma iljani fa'alaja fi an dinakuma, lalle ku mutane ne masu ƙarfi. Ya gansu mutane ƙatta masu ƙarfi, ya ce ku je ku taimaka ma addininku, ku je ku taimaka ku agaza ma addininku. Summa qama fa dakhala al-makhraja, sannan Aliyu ya tashi ya shiga wani wuri. Summa kharaja fa da'a bima'in, sa'an ya hito ya ce aka mai ruwa. Fa akhadha minhu hafanatun fatamassaha biha, sai doka ruwan sai ya wanke hannayensa ko fuskan shi misali. Summa ja'ala yaqra al-Qur'an, kun ga ya hito da ban daki amma yana karantar da su da mi Qur'ani. Fa ankaru zalik, sai suka mishi inkari, kace ya zaka haka, baka da tsahara kuma kana karantar da Qur'ani? Bai yaro Allah ba. Da aka mishi ruwa kawai zuba su ake a hannu, in ma ya wanke hannun shi ko fuskansa shikenan ya tsaya a nan. Sai ya fara karantar da su Qur'ani, sai suka ce ya zaka yi haka? Fa qala, sai ya ce da su inna rasul sallallahu alaihi wasallam kana yakhruj min al-khala'i fa yaqra'una al-Qur'an. Ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallam yana hito da ban daki, daga hitowansa kawai sai ya kama ya karantar da mu Qur'ani. Wa ya'kul ma'ana al-lahma wa lam yakun yahjubuhu, kuma sai ya ci nama tare da mu. Wa lam yakun yahjubuhu aw yahjuzuhu an al-Qur'ani shay'un laysa al-janaba, ba abun da yake hana shi ya karanta Qur'ani ko ya karantar da mu Qur'anin in ba janaba ba. Wannan shine asalin hadisa. Hada lafz Abu Dawud, wannan lafazi na Abu Dawud ne ko? Dama lafazi wance ya ce maka na Tirmizi ne. Lafazan suna sha bamban, amma ma'anan duk ɗaya ne, saƙon ma'anan duk ɗaya ne, amma lafazin daban-daban ne. Kun ga wannan hadisi na Abi Dawud ne, yake cewa ga annabi Ali ya ce ga annabi yana karantar da kuma Qur'ani, ya hito da ban ɗaki ba tare da ya arwalla ba, matuƙar dai bai da janaba. Idan yana da janaba kenan bai haka. Malaka cewa hadha alhadisu, wannan hadisi madaru ala Abdullah bin Salima wa huwa mutakallamun fihi, makomarsa akan wannan mutum wanda ake ce Abdullah bin Salima wa huwa mutakallamun fihi, mutum ne wanda aka suka a cikin sa. Malaman hadisi sun karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, matanin da mazaje wanda suke cikin isnadi duk an san matsayinsu. Idan kana cikin isnadi an san ka, an san kewaye, ina aka ahe ka, ina ka rasu, duk an sani. Me halayen naka, ka da ƙwarin hadda ko baka da, makareci ne kai ko ba makareci, duk sun sani wannan abu. To wannan mutum wanda yake cikin wannan isnadi aka ce mutakallimun fihi, an suka a cikin sa. Yawanci ma sun ce wannan mutum da'ifi ne wanda ya rawaito wannan hadisin. Faqad zakara Khattabi an Imam Ahmad annahu kana yuhanu hadith Ali. Khattabi yake cewa, sahib Ma'alim Sunan, ya da sharh akan Abi Dawud, yake cewa Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta, bai da inganci ko kaɗan. Sai ya ce wa yad'ufa amra Abdullah bin Salima, kuma Abdullah bin Salima a wajen Ahmad bin Hanbal da'ifi ne. Za mu karanta ba ko za mu karanta ba a nan ma wannan ya ishe mu, amma za mu karanta Imam Shafi'i. Zan ce Imam Shafi'i ya ce wa uhibbu lil junubi wal ha'id an yaɗa al qur'ana ihtiyatan. Imam Shafi'i da kansa yake cewa ni dai ina son shi mai janaba da mai al'ada ta bar karanta Qur'ani saboda mi takasan tsankawa, saboda ya yi dacewa da su, amma ba saboda wannan hadisin ba ya ce. Saboda wannan hadisi ya ce wa in lam yakun ahlul hadisi yusbitunahu, wannan hadisi ma abota hadisi ba su inganta shi, wannan hadisi, hadisin nan kenan bai da inganci. قال الحافظ، أما حافظ ابن حجر يكتب والحق أنه من قبيل حسن يصلح للحجة. Mawallafi wannan littafi yake ce wannan hadisi an iya kafa hujja da shi, a ce ke mai janaba a baka hankuri, a ce kaka karanta Qur'ani. To za mu zo akan mas'ala wannan hadisin, me malamai suka ce akan wannan hadisin, me sabanin su, shin ya halatta ga mai janaba ya karanta Qur'ani ko bai halatta ba? Duk da cewa mun ji maganganun malamai suka ce wannan hadisi mai rauni ne, wa'an suka ce a'a, wannan hadisi ana iya kafa hujja da shi, a hana shi mai janaba da karatun Qur'ani, a raba shi sai ya wankan janaba kenan.
To sai yake cewa istadalla bi hadha alhadith, bi hadha alhadith afwan. Malamai sun kafa hujja da wannan hadisin, ko wanda suka kafa hujja da wannan hadisi suka ce cewa innal junuba la yaqra'u shay'an min alquran hatta yaghtasila. Bai halata ba ga mai janabawa ya karanta aya ko wani abu da Qur'ani ma lam yaghtasil, matuƙar bai wanka ba. Janaba ta same ka, misali zaka iya ɗauka awa kana zama baka yi wankan janaba ba, to a lokacin ya halatta ka ɗauka Qur'ani karanta ko karanta aya kai da kanka cikin haddaka, ka ce qul huwallahu ahad, duk da cewa kowa ya harce wannan aya ko sura, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, alhali kana kan janaba, shin ya halatta ko bai halatta ba? Wanda suka kafa hujja da wannan hadisi suka ce bai halatta ba samsam, ko da ka ce qul huwallahu ahad ba su halatta ba. Wa hadha qawlu jumhur min ahli ilm, yawancin ma'abotan ilimi kenan. Idan mun kace jamhuri, yawancin mazahiba, mazhabobi sun ta cikin jamhuri kan yawancin su, in ma akwai da ya keɓance guda ɗaya ne. Da kaji an ce jamhur, mazhaba uku nan gaba ɗaya ka musu bugu suna ciki, ɗaya ce kawai ta ware, ko gaba ɗayan su ma ake ni wani bi. To yawancin ma'abotan ilimi sun ta akan cewa wannan hadisi hujja ne akan cewa mai janaba bai halatta ya karanta Qur'ani ba. Yace wa ma zakara qalu wa ma zukira fil babi wa in kana fi ba'dihi maqal lakinnahu yuqawi ba'dahu ba'dha. Wannan hadisin da aka kawo cikin wannan babin, ko da akwai sukan malamai a cikin wannan hadisin, sun yi suka a cikin sa ko suka ce hadisi ne mai rauni ko haka ne ko ba haka ba ne, sai suka ce wa in kana fihi maqal lakinnahu yuqawi ba'dahu ba'dha, wani sashi yana ƙarfafa da sashi, saboda ba hadisi ba shi kadai ba ne ba, akwai wasu hadisai kamar hadisi la yaqra'u al-junuba ko junubu wala al-ha'id shay'an min al-Qur'an, yana ƙarfafa da shi. Hadisi na Ibn Umar, shi mai janaba ko mace mai al'ada ba ta karanta komai a cikin Qur'ani ko aya ɗaya shine komai. To kun ga ya ƙarfafa da wannan hadisin ko? To dan shi suka ce wa in kana fi sanadihi maqal, ko da an kasa malamai sun suka a cikin sa, amma dai sashin sa yana ƙarfafa da sashi. Hadisai da'ifai idan aka hada su suka kai uku ko suka samu biyu zuwa uku haka, suna ƙarfafa da junansu, sai su dai akan mi hasan li ghairihi. A lokacin kuma sai a kafa hujja da su, a ce wannan ana aiki da su. To dan shi jamhurin malamai suka ce cewa mai janaba bai halatta ya karanta Qur'ani ba sai ya wankan janaba, sai ya sabke nauyin. Wa in kana fi lakin yuqawi ba'du ba'da. Wastasnat Malikiyya, amma Malikiyya suna cikin wannan jamhuri wanda suka hana mai janaba ya karanta Qur'ani ko. To amma sai suka keɓance al-yasir li nahwi tahassuni, suka keɓance idan kaɗan ne saboda ka kiyaye kanka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce misali man qara ayataini min akhir surat al-baqara fi layla kafatu ko, duk wanda ya karanta ayoyi na ƙarshe guda biyun nan na suratul baqara a cikin dare sun ishe shi, za su agaza mishi, sun ishe shi. To sai janaba ta kama ka, to ka iya karanta su ko baka iya? A Malikiya suka ce idan kaɗan ne kamar aya biyu haka saboda ka kiyaye kanka ko ayat kursiyu, ka iya karanta su ba da litahassuni, amma saboda ka kiyaye kanka ko magani ne, kariya ce. Ka ayatul kursi wal ikhlas wal mu'awwazatayn, kama ayatul kursi da suratul ikhlas qul huwallahu ahad da mu'awwazatayn qul a'udhu ko birabbin nas da birabbil falaq. Haka Malikiya suka ce, duk da cewa ba su ba mai wankan janaba daman cewa ya karanta Qur'ani, amma sun ba shi dama idan zai karanta saboda ya kiyaye kansa ya karanta wannan abubuwan. Sun zo mana cikin azkar sabah wal masa. To idan janaba ta kama ka a lokacin misali, kuma ba za ka samu daman yin wankan janaba sai ka ɗauka ƴan awuka misali, misali ne kawai, to sai karanta su ba laifi ba ne, in ji Malikiyya. Wa qala Shafi'iyya, kuma Shafi'iyya sai suka ce yajuzu ma kana yuqsadu aw bi qasdi zikri la bi qasdi alqur'ani. Shafi'iyya sai suka ce ya halatta ga mai janaba ya karanta aya wadda akwai zikri a cikinta, wadda an bato ne zikri ne, Kamar azkar sabah wal masa, kamar ayat kursiyu kenan da mu'awwazataini, zikri ne. Amma ba manufarka kana karanta Qur'ani ba, a'a, ka karanta saboda zikiri ne. Su da Malikiya ba bambanci sosai, duk ta su guda ce, ta guda ce. Sai shi rakhas lil junub an yaqra ayatan wa nahwiha. Ahmad kai, Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce eh, ana ba mai janaba dama ya karanta aya guda ɗaya tak ko kamar ita ko biyu haka misali, amma ya karanta Qur'ani gaba ɗaya bai halatta ba. Kenan idan muka fahimci jumhur su waye wa'annan? Su ne Malikiyya, Shafi'iyya, Hanabila, su ne jumhur kan. Hanifiya ta keɓance. والقول الثاني أنه يجوز للجنب قراءة القرآن، وهو قول ابن حزم. Ibn Hazm ya ce cewa shi mai janaba ba abin da zai hana shi karanta Qur'ani, ya halatta, in ji Ibn Hazm az-Zahiri, saboda bai aiki da wannan hadisi. Ai Zahiriya suna aiki da zahirin hadisi, amma bai aiki da wannan hadisi. Me yasa? Saboda a wajen shi bai inganta ba, bai da inganci. Sai shi warawa haza an Ibn Abbas, ya rawaito wannan zancen cewa shi mai janaba ya halatta ya karanta Qur'ani daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, sahabi ne Abdullah bin Abbas. Faqad zakara al-Bukhari annahu la yara bil qira'ati lil-junub ba'san. Bukhari ya ambato cewa annahu la yara bil qira'a ba'san. Ibn Abbas yake cewa shi bai gallafi mai janaba ya karanta Qur'ani, ba laihi ba ne. Huwa qawl Sa'id bin Musayyib, zance na Sa'id bin Musayyib, babban tabi'i ne. Sa'id bin Musayyib tabi'i wanda ya rayu da sahabbai su Abdullah bin Abbas ya rayu da su. Wa ikhtarahu Ibn Munzir, Ibn Munzir ma yati akan sa, wani malami na fiqh. Wa stadallu bi dalilai, sai suka kafa hujja da dalil guda biyu. Wanda suka ce cewa ya halatta su ma suna da hujja. Ai wanda suka ce bai halatta ba sun kafa hujja da hadisin babi ko da wasu hadisai da suke karfafar da shi. To wa'annan wanda suka ce ya halatta shi mai janaba ya karanta Qur'ani sai suka kafa hujja da hadisi guda biyu. Al-awwal, hadisi na farko, hadisi Aisha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yazkuru Allah ta'ala ala kulli ahyanihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambaton Allah subhanahu ta'ala akan kowane yani, duk wace ne wanda ya shiga, duk wani ne wanda ya shiga yana ambaton Allah. Sai suka ce wal Qur'anu zikr, Qur'ani ma ai zikri. Aisha tace yazkurullah, yana ambaton Allah, yana yin zikiri akan kowane halin da ya shiga ciki, duk wani halin da ya shiga ciki yana zikiri shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Qur'ani bai shiga cikin zikiri ba ne ba? Qur'ani ya shiga cikin zikir kan. Sai suka ce wal Qur'ani zikr. Me yasa suka ambato mai zikir? Suka ce saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah subhanahu wa ta'ala ya sunanta ma Qur'ani az-zikr, kenan har Qur'ani yana karanta. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun sabkar akan kami az-zikr, wanda shine mi Qur'ani. To wannan shine hujjar su na farkon, mu take ta akan nan ma ya isa. Suka ce faɗin Aisha kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yazkurullah ala kulli ahyanihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala akan kowane halin da yake ciki, sawa'un akwai janaba tare da shi ko ba janaba, akwai arwalla tare da shi ko ba arwallai, yana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Sai suka ce ai Qur'ani ma ai zikri, Allah subhanahu wa ta'ala ya sunanta shi zikri a cikin littafinsa. Wannan shine hujjar su ta farko. Ta biyu, أن الأصل عدم التحريم حتى يرد دليل صحيح الناقل عن البراءة الأصلية. الأصل عدم التحريم، asalin ba haramun ba ne ba sai an samu dalili mai ƙarfi. Dalilan nasu ba sa da ƙarfi, masu rauni ne. Ba a tabbatar da hukunci a musulunci da hadisi ta hanyar hadisi da'ifi, yanda Ibn Muflih yake cewa. Ya gabata wannan zancen, idan hadisi ya rauna to ba a kafa hujja da shi. Mala yake cewa wal qawlu bil jawazi fihi wujahatan, zancen su cewa ya halatta ga mai janaba ya karanta Qur'ani zance ne mai ƙarfi, in ji malam, shi ma ya ta akansa. Mai janaba ba za a hana shi ba ya karanta Qur'ani, lima alimta min kalam a'immati ala hadith al-man'i, saboda ka san zancen manyan manyan malamai mai suka ce akan wannan hadisi na wanda ya hana, da'ifi suka ce ko bai inganta ba.
Wa ma'lum tashaddud al-a'imma fil ahadith allati yustadallu biha fil halali wal haram, cewa su wa'annan malaman magabata ba su kafa hujja da hadisi wanda ake kafa hujja da shi a cikin babin halacci da haramci idan bai inganta ba, ba su amfani da shi. Amma ƙarshen ta ma da yake cewa lakin al-ihtiyat allazi abda'ahu al-imam shafi'i wajihun jiddan. Imam Shafi'i me ya ce akan wannan mas'ala? Kaga an samu sabanin malamai, amma Imam Shafi'i me ya ce? Kuna tuna da zancen Imam Shafi'i? Aha, Imam Shafi'i, a'a, yawa ihtiyatan ko a ba shi ba. Imam Shafi'i tun farko littafi ya zance mana. A ina zuwa, akwai zancen Imam Shafi'i. Qala Shafi'i: wa uhibbu lil junubi wal ha'id an yada al qur'ana ihtiyatan. Wannan shine zancen. Ina son ga mai janaba, ga mai al'ada su daina karatun Qur'ani saboda takan tsantsan kawai, ba saboda an hana su ba, ba saboda an hana su. Hadisi bai inganta ba ga wajen Shafi'i. Shine zancen da shi ma da yake cewa zancen Shafi'i ma zance ne mai kyau, duk da cewa ya ce ya halatta ga mai janaba ya karanta Qur'ani shi malam, amma yake ci abin da ya dacewa kai ya karanta Qur'ani. Saboda me? Saboda zai iya yin wankan janaba a ɗan lokaci kaɗan. To me yasa ba zai ta yi wankan janaba? Ka je ke wankan janaba ka zo ka karanta Qur'ani, me ya matsala? Tunda wani yanzu misali idan su ƙwazo da himma gare su magabata, kullum sai sun karanta Qur'ani, kai yanzu sai ka zama kwana 3 baka sa Qur'ani gaban ka ba, ko ba karanta ba sura a cikin kanka ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To da ka karanta Qur'ani a lokacin, gwamma ka je ka wankan janaba, minti nawa zai ɗauka? To shi ya yi dacewa. Shi mai janaba ya halatta ya karanta Qur'ani, ba ya ɗauka ba, ya karanta. Ai mun zancen ka ɗauka Qur'ani ko ga wadda bai da tsahara, shin ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun samu saɓani a nan ma. Akwai wanda zai ce ma ya halatta, akwai wanda zai ce ma bai halatta ba. Amma rashin halacci ya yi inganci, rashin halacci ya yi inganci kawai. Idan baka tsahara kakka ma Qur'ani sam sam, ka kiyaye. Qur'ani abu ne wanda ake mutunta. Duk cewa Albani yake cewa mi waccan aya ta suratul Waqi'a, la yamassu illa al-mutahharun, mala'ika yake ne ko su mutahharun. To idan su mala'ika mutahharun ne, tsarkakakku ne, kai ha kai ya kamata ai ka dace ka zama ka bi, kai koyi da su, kai koyi da mala'iku. Me yasa ba kai koyi da mala'iku? Kai koyi da su, kai ma ka zama mutahhar kan, ka zama ka da arwalla ka taɓa Qur'ani. To ya halatta shi mai janaba ya karanta Qur'ani ba laihi, amma abin da yake dacewa ya je ya wanka kawai, shi ne abin da yake dacewa. Amma al-ha'idu, mala sai ka muna ƙarƙashin wannan mas'ala, ita mai al'ada. Mai al'ada za ta zauna kwana 7 tana al'adar ta misali, to sai ka hana ta mata ta yi karatun Qur'ani. Ka ga ta wannan hanya sai aka ce a ya halatta ita mata karanta Qur'ani. Sai ka ce fa yajuz laha qira'atu Qur'an li'anna al-asl huwa al-jawaz hatta yathbutu ad-dalil an-naqil. Ya halatta ga mai al'ada ta karanta Qur'ani a cikin kai wai, saboda asalin ya halatta hatta yathbutu dalil, sai dalili ya tabbata. Ba dalili tabbatacce wanda zai hana su. Dalili wanda mun karanta cikin hadisi bai inganta wannan hadisi, kuma ba wani hadisi wanda ya zo ya hana ita mai al'ada ta karanta Qur'ani, babu. Karshen yake cewa wa min ahli al-ilmi man qayyada bil hajati. Mukan daga san walam yasbut fi hukm qira'atiha nassun, babu wani nassi wanda ya tabbata cewa ya hana ta yin karatun Qur'ani. Wa qiyasu ala junubi, a qiyasta mai al'ada akan mai janaba, la yasihhu, qiyas ne ma'al fariq, bai inganta ba, qiyasin bai tahiya. Yace liwujud al-fariq, saboda akwai bambanci tsakanin mai al'ada da mai janaba. Mai janaba nan take yanke zai iya ta yi wanka, ita mai al'ada sai ta zama kwana nawa? 7 misali, mai yawa. To duk lokacin ba za ka ta karanta Qur'ani ba, ai an ta asara lokutanta. Yace qad nassa hadha al-qawl Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ce mai al'ada ta iya karanta Qur'ani, wa tilmizu Ibn Qayyim, da Ibn Qayyim duk sun ta cewa mai al'ada ba laifi ta karanta Qur'ani. Wa min ahli ilmi man qayyada al-jawaz bil hajati, Ma wa'ansu kuma ma'abutan ilimi suka ce idan tana da buƙata to ta karanta Qur'ani, kal awrad, kaman zikri misali, aw kaunaha mu'allimatun, aw kaunaha mu'allima aw nahwi zalik, ko kasancewar ta malama ce mai karanta da Qur'ani, sai al'ada ya zo mata, sai ka ce a wannan lokacin ba za ta karantar da mutane Qur'ani. Ka gani, idan darura ta jawo ta karanta Qur'ani, ta karanta. Kuma a lokacin da take al'adan ma tana dama ta karanta Qur'ani, ba laifi ba ne. Shine ke cewa al-azharu al-jawaz mutlaqan, abun da yafi dacewa a cikin wannan mas'ala ga mai janaba, ga mai al'ada, duk ya halatta su karanta Qur'ani, ya halatta, ba laifi. Wallahi ta'ala a'lam. Sai hadisi na gaba: mashru'iyyatul wudu liman awad al-jima'a. Yanzu wacce matsala mun gane ta? Yawwa. Wannan hadisin yana ba mu hukuncin cewa shari'a ta shar'anta yin arwalla liman awada al-jima', ga wadda zai maimaita ko ya sake jima'i. Mutum ya jima'i, saduwa aure da matar shi misali, sai yake so kuma ya koma, to mustahabbi ne akan sai arwalla. Zai ba mu hikima kuma a cikin wannan, me yasa aka ce haka. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, hadisin an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, qala, yake cewa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ata ahadukum ahlahu, idan ɗayan ku ya zo ya sadu da iyalinsa, summa arada an ya'uda, kuma sai yayi niyyar cewa ya koma yayi saduwa ta biyun misali, falyatawadda bainahuma wudu'an, to ya arwalla tsakanin wannan aikin guda biyu ne, ya arwalla tsakanin su kafin ya koma ya arwalla. Rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Wa zad al-Hakim, Hakim ya yi ƙari akan wannan hadisin. Kun ga fa innahu anshaqu lil auda, Hakim sai ya ƙari akan wannan hadisi. Me hikima? Mece ce hikiman da tace ta sa aka ce kai arwalla? Fa innahu anshaqu lil audati, ya hi ba da kuzari akan cewa mi ka koma kuma ka sadu da ita, ya hi ba da kuzari da nishadi, ya hi baka ƙarhi kenan. Na'am.
Magana Hakim ce ko na
Hakim, hadisin na Hakim ya rawaito shi, na manzo Allah ya danganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa malamai suka ce akwai illa a cikin sa, dan shi Muslim bai rawaito shi ba. Muslim bai rawaito wannan fa innahu anshaqu lil auda. Me yasa? Saboda akwai illa a cikin wannan hadisi. Hakim bai yawa sharuɗa ba su cika ba. Dan shi wasu malamai suka ce wannan na Hakim da'ifi ne, bai inganta ba, dan shi Muslim yayi watsi da ita. Za mu zo akan fa'idodin. الحديث دل على شرعية الوضوء لمن جامع أهله ثم أراد أن يعود إلى الجماع. Hadisin nan zai ba mu halacci ko shari'a ta shar'anta ma mutum ya arwalla idan zai koma yi saduwa ta biyu. Wa zahir al'amr lil wujub, zahiri wajibci ko wajibi ne. Wa hakahu al-Qurtubi an ba'd ahli az-zahir, amma zahiriya suka ce wajibi ne, idan dai mutum yana so ya koma yi to wajibi sai ya ta arwalla, in ji zahiriya. Zahiriya haka suka ta kansa, saboda umarni ne, falyatawadda aka ce, idan kana so ka koma to ka yi arwalla, wajibi, a umarni ne aka baka. To yin zahiriya suka ce wajibi. Wa hakahu Ibn Hajar an Ibn Habib al-Maliki. Ibn Hajar mai wannan littafi ya ɗauko wannan zancen ya rawato shi akan Ibn Habib al-Maliki. Ibn Habib mali na Malikiya, amma duk da wannan Ibn Hajar ya kawo zancen shi a cikin Fathul Bari, yake Ibn Habib al-Maliki shi ma ya ta akan wannan zancen cewa idan dai kana so ka koma ka yi jima'i na biyun, to wajibi ne ka take a rulla. So sun a zahiriya da Ibn Habib Maliki sun cewa wajibi ne, amma wa hamal jumhur ala istihbab, wannan mustahabbanci ake ne ba wajibi ne. Wa yadullu lizalika hadith Aisha, saboda hadith Aisha dama al'amr lil wujub idza lam yakun qarina tasrifu an wujub. Umarni idan ya zo a cikin shari'a yana nuna wajibci, matuƙar dai babu abun da zai juya shi akan wajibci mai da shi mustahabbanci. To wannan umarnin sai aka samu hadis Aisha ya ɗauka shi ga akan wajibci, sai kawo shi akan mi mustahabbanci. Ga hadis Aisha qalat kana sallallahu alaihi wasallam yujami'u thumma ya'udu Wala yatawadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana jima'i da matansa, yana sadu da matansa saduwan aure, summa ya'udu, sa'an nan ya koma, wala yatawadda, ba sai ya arwalla ba. Kenan hadisi ya nuna mustahabbanci abu. Lakin yanbaghi annahu lahu alla ya'ud illa ba'da wudu. Amma abin da ya dace ga mutum ya arwalla, saboda shari'a ta shar'anta wannan. Wa qad allala zalika bi annahu anshata lil 'auda. Balanta Hakim ya ka illa cewa yahi ba da kuzari ko da nishadi, to kenan mutum yayi sa yahi. Amma al-ghusl, Malik ya ce amma al-ghusl, amma shi wankan fa la yalzam. An yi zancen wanka, wasu malamai fiqh sun kawo zancen wankan ma. Idan dai zaka koma ka yi na bin misali, ka je ka yi wanka, ba ma arwallan ba, har wankan su ka. Kun ga arwallan mustahabbi, ba dole ba ne ba, sai aka baka illa nishadi, ya sa nishadi ko. To wankan fa wanda malamai suka tattauna a kansa, sai yake ce fala yalzam, ba wajibi ba, ma mustahabbi ba ne. Wa umum alhadith yufid annahu sawa kanat allati yuridu al'auda ilayha hiya al-muwatta aw zawja ukhra. Hadisi am yana so ya nuna wa cewa wadda kike so ka dawo akan ta misali, ka sadu da ita, sawa'un cewa ta farkon ce ko matarka ce ta biyu misali, duk ɗaya ne, sai ka arwalla tsakaninsu, ta farkon ko ta biyu misali, ga mai mata biyu misali, ga mai mata biyu ko uku, duk zai iya kwanciya da su, kwanciya aure misali cikin dare ɗaya misali. To kowace ɗaya ka iya arwalla idan za ka koma ka yi jima'i da ita, sai ka yi arwalla, mustahabbi ne ba wajibi ne ba. Amma al-ghusl, amma dai wanka, faqad sabata annahu ghashiya nisa'ahu wa lam yuhdis ghuslan bayna al-fi'layn. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi jima'in aure tare da matansa, amma dai bai wanka ba. Wa ruwiya annahu ightasala, ko kuma ruwayat wanda suka zo suka ce ya wanka inda kulli wahida, akan kowace ɗaya daga cikin, fal kullu jaiz, duk ya tabbata kuma ya inganta sai ce. Wal awwal asbat, amma na arwala ya tabbata, ya inganci da na wanka. Amma al awwal faqad warada hadith Anas bin Malik qala kana sallallahu alaihi wasallam yadur ala nisa'ihi. Aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam ake nuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tahiya akan matansa fi sa'ati wahida, a lokaci ɗaya, min al-layli wan nahari, a cikin dare ko da rana misali, wa hunna 11, matan shi guda 11. Qala Qatada: qultu li Anas: aw kana yutiquhu? Nace ma Anas wanda ya rawaita hadisi, Annabi ya iya yin haka, ya bi kowace matar shi ɗaya ya sadu da ita, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shine Anas yake cewa zai iya. Qala: kunna natahaddasu annahu u'tiya quwwata 30, cewa da muna tattauna tsakanin juna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi mazakunta na mutum 30, garin mutum 30 aka bashi, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Wa qala Sa'id an Qatada: inna Anas haddathahum tis'a niswa. Amma thani faqad warada fi hadith Abi Rafi' mawla Rasul sallallahu alaihi wasallam anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam tawafa zata yawmin ala nisa'ihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tawafi akan matansa, yana saduwa da su, yaghtasilu inda hazi wa inda hazi, sai ya wanka zo da idan ya shiga ma wannan, idan ya shiga ma wannan, sai ya wanka, ya wanka idan zai shiga ma wannan, ya wanka kuma ya ƙara wanka idan zai shiga ma wacce. Qala: qultu lahu: ya Rasulullah, ala taj'aluhu ghuslan wahidan? Me yasa ba zaka mai da shi wanka guda ɗaya? Qala: hadha azka wa atyab wa athhar. Wannan yahi dacewa, yahi ba da kuzari, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ta'ala a'lam. Wannan dukan su hadisai na Bukhari da Muslim. Wannan an kawo shi saboda kai koyi da annabinka sallallahu alaihi wasallam, ba saboda a ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. A'a, ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallam duka ibada ne, ibadu ne ya shar'anta mana, dan shi ake rawato su kuma a haɗi abin da ba zancen kunya a cikin wannan abubuwan. Ba cin mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ake da wannan hadisan ba. Wani dan idan mutum yana so ya bata Bukhari ko Muslim, sai ya kafa hujja da wannan hadisan, ya koma yana karanta wannan hadisan kuma yana suka a Bukhari, da a ɓata Sahih Bukhari, sai ya ce Bukhari ai ya ci mutunci Annabi, ya ce Annabi an ba shi ƙarfin maza 30, ai wannan bai dace ba Bukhari ya faɗi akan Annabi irin wannan zantotuka. A'a, wannan ba gaskiya ba ne ba, wannan ba gaskiya ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam koyi da shi ake, duk abin da ya aikata ba zancen kumiya a cikin ayyukansa, addini ne, ibadat ne an shar'anta ma, ka yi su kuma Allah subhanahu ta'ala ya baka lada. Wa fi bud'i ahadikum sadaqatun. Idan mutum ya jima'i da matar shi, za a bashi sadaka. Na'am, kamar idan ya zina da a bashi laihi.
A rubuta mai laifi. To idan ya jima'i da matar shi, lada za a bashi. Nan za mu tsaya, lokaci ya tahi. Za mu tsaya sai sati mai zo insha Allah sai mu ci gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Bismillah.